أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A gurguje ‘yan uwa, ina da wani sanarwa wanda yake da alaƙa da abubuwa guda biyu. Na farko, na ɗan sha'afa gaskiya game da sanarwar da ko kuma buƙatar da ɗan uwa daga cikin wayanda suke yaɗa da'awar malaman sunna a social media, musamman shafin YouTube, wanda yake Malam Yahuza mai Mambarin Sunna TV. Mai Mambarin Sunna TV, Malam Yahuza, ya haɗu da ibtila'in M419 ta fuskan sun yi hacking ɗin shafin Mambarin Sunna wanda yake da mabiya wajen 60,000 da wani abu. Wannan shafi yana daga cikin shafukan da ake yada, ko in ce mafi girman shafi da ake yada karatukan malaman sunna. Wannan shafi mafi yawancin masu bin sun shafin ya shahara da yada karatukan mu, karatukan manyan malamai irin su Sheikh Asadus Sunnah da sauran manyan malamai irin da Dr. Sani Rijiyar Lemu da sauran malama. To saboda haka wannan shafi yau an wayi gari an yi hacking ɗin wannan shafi, da haka ya buƙaci da Allah in sanar da al'umma cewa wannan shafi an yi hacking nashi, da haka da abin da ya biyo baya na posting a wannan shafin su sani cewa ba shi bane, ba kuma ɗaya daga cikin ma'aikatan shafin bane. To saboda haka muna addu'a, in kuma akwai wanda yake da wani idea da ya san yadda ake a kwato shafi na wato abin da ya shafi Mambarin Sunna, wato email, to yana iya tuntuɓar mu don Allah domin ya wato ainihin sanar da mu cewa ga gudunmawar da zai bayar wajen kwato shafin. Yiwuwa akwai ƙwararru wanda suka san harkan akan haka. Da haka a yawanci gaskiya shafukan addini suna fuskantar ƙalubale sosai, a yayin da za ga shafukan baɗala da iskanci za ka ga galibinsu a lafiya lau suke. To da haka Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya tsare mu, ya tsare dukkanin 'yan uwa musulmai masu yaɗa da'awa a wannan kafa. 'Yan iska suna so a bar musu wannan kafa ne su ci gaba da iskancin su, kuma ba zai yiwu ba. Yasa hakan dole ya sa mu ma muka yunkura muka buɗe shafuka domin muƙabalantar duk abin da za su zo da shi na ɓarna. Shi yasa kuka ga mu muke da shafin Asalin Islam TV domin ci gaba da yaɗa sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, da kuma shafinmu da ke Facebook, Bin Alqasim Asadul Islam. Wannan shine sanarwa na ɗaya. Sanarwa ta biyu kuma shine ga wannan littafin da ke hannuna, Minhajul Muslim Saghir fi Hifzi Ahadith al-Bashir. Wato a Minhajul Muslim ne amma a Saghir, wanda ya tato hadisai domin karantar da mutane tsantsar sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Haka wannan littafin muna sanar da mabiya shafukan mu cewa wannan littafin za mu fara shi yau a masallacin CVU da ke nan Abuja, domin duk ranar Alhamis dama muke yin tafsira. To mun dan kammala abin da za mu iya na siran, muka ce za mu sa wannan littafin insha Allah. Duk da sati 3 kenan ba mai karatu a wannan masallaci ba, amma yau in Allah ya yarda da ikon Allah mun dawo karatu, kuma za a ci gaba da karatu kamar yadda wato ainihin muka saba insha Allah ta'ala. Da haka masu buƙatan audio na wa'innan karatuka da muke za su iya tuntuɓar namban sakatare namu Malam Muhammad Kabir mai namba mai 08066862571, 080 ma'ana 08066 sai 86 sai 25 sai 71. Wannan shine namban da za a iya samun wato ainihin WhatsApp group namu wanda yake buƙata a je shiga. Da haka ina muku fata alheri, ina ma kowa da kowa fata alheri, da masu ba da gudunmawa a wannan da'awa tamu, da masu fatan alheri, da masu addu'a, da ɗimbin masoyanmu da mabiyanmu da ke bin shafukanmu. Muna muku fatan alheri, Allah ya albarkaci rayuwanku. Muna kuma bukatan ku ci gaba da yi mana addu'a na fatan alheri. Allah ya sa mu nasara kuma ya sa aikin mu karɓaɓɓe ne a wajen Allah. Assalamu alaikum.